Narzuqukum wa iyyahum. Kenan Allah yana buƙatar wanzuwar mata kamar yadda yake buƙatar wanzuwar maza. Sai ya tsara mace zubi yadda za ta iya ɗaukar ƙwai na halitta. Kuma ka sani, ita mace in uwa mu kula, ku maza da kuke ƙoƙarin cewa ba kwa son mata ko ba kwa son matan ku su haifi mata, to asali ita mace an yi ta ne a matsayin mai tamkar gona. Sai Allah ya siffanta ta da cewa nisa'ukum harthul lakum fa'atu harthakum anna shi'tum, matan ku gonakin ku ne, ku zuwa gonakin ku ta inda kuka so. Kai da gonarka, in tambaye ka, shin gona ita ke shuka abin da take buƙata ko kai mai gona ke shuka abin da kake buƙata a cikin gona? Mai gona shi ke shuka ko? To kenan idan da gaske ɗa namiji kake buƙata a wajen matarka, to tun ran farko da ka je mata kar ka yadda ka sa mata nuɗufa ko ɗigon maniyin ya mace, kamata ya ka sa mata na ɗa namiji tun da shi kake so. Ina fata mun fahimci abin. Tun da dai gonarka ce baka so ta tsirar ma da gero sai dawa, to kar ka kuskura ka sa mata gero. In ka sa mata gero, to gero za ta fitar. Idan dawa kake so, sanya dawa. In ko alkama kake so, ka sa alkama. Idan masara kake so, ka sa gero, baka samu masara. A geron da ka sanya shi zaka samu. Kenan tun farkon fari abin da kake so shi ya kamata ka sanya. Dan adam na da zaɓin da zai yi haka. Kenan baka da zaɓin da zaka ce namiji kake so baka son mace. Asalan bai kamata awa mata haka ba. Wannan matashiya ne kan karatunmu na jiya da kuma ƙara faɗakarwa da tunatarwa akan mata waɗanda suke gafalallu, ɗubgaggu, rabkanannu, waɗanda ba su san abin da ake ce ma addini ba, wanda suke ta hayaniya da cece ku ce cewa an danne masu haƙƙi, suna neman haƙƙinsu. Su gane cewa musuluncin da suke cin zarafinsa ko suke cin mutuncinsa, shi wannan musulunci shine ya kimanta su, ya darata su, shine ya ba su matsayi, ya mai da su mutane wanda da can ba mutanen ba ne, ana kallon su matsayin ba mutane ba. Ya zo kamar yadda faɗa jiya, ya tsara wa mace cewa ba wai za a raba gado da ita matsayin cikin kayan gado ba, a'a, ita ma tana da haƙƙi, tana da ƙima kamar yadda ɗa namiji yake da ƙima. Ya faɗa cewa lirrijali nasibun mimma taraka alwalidani wal aqrabun, walin nisa'i nasibun mimma taraka alwalidani wal aqrabuna mimma qalla minhu aw kathura. Kenan yadda maza suke da kaso a cikin gado, mata ma suna da kaso a cikin gado, komai kankantar duke da aka bari kuma komai yawanta. Ya kamata a kula da wannan, a sa ido. Sai kuma ya zo ya kasa yadda za a kasa gadon kansa, ba yadda ka ga dama za ka yi ba. Sai ya aje mace a matsayi guda nawa na faɗa jiya? Matsayi guda huɗu. Na farko, musulunci ya kalli mace a matsayinta na uwa, sai ya fida mata kaso na uwa. Ya kalli mace a matsayinta na ya, ya fitar mata da kaso na ya. Ya kalli mace a matsayinta na me? Mata, ya fitar mata da kaso na matsayinta na mata. Ya kalli mace a matsayin yar uwa, ya fidda mata kaso a matsayinta na yar uwa. Duka wannan yana nan cikin wannan sura ta An-Nisa. Idan ba mu yi wannan bayanin ba a wannan surar, to babu kuma inda za a yi shi. Dukkanin inda za ka yi shi za ka ga ya sha bamban da abin da ya kamata ka faɗa a wajen. Amma nan ya kamata mu ci mu cancare. Eh, nan ya kamata mu ci mu cinye duka bakin abin da Allah ya kaddara za mu iya ci. Wani kabducin ba bai ciwuwa. A ina ya fiddawa mace haƙinta a matsayinta na uwa? A cikin yusikum Allah sai ya ce wali abawaihi li kulli wahidin minhuma as-sudus. Uwa da uba kowane ɗaya na da ɗayan bisa shida na dukiyar da ɗansu ya mutu ya bari. A ina Allah ya fiddawa mace haƙinta a matsayinta na ya? Farkon yusikumullahu ya ce lizzakari mithlu hazil unsayayn, namiji na da kwatankwacin mata guda biyu. A ina Allah ya kalli mace fidda mata haƙinta? Ka kalli dai tsakanin alaƙa zaujiya babu abin da ake ce ma jini a ciki. Dan gado ana yin sa ne ta ɓangarori, in ma dai ka yi gado ta abin da ake ce ma annasab, ko kuma ka yi gado da abin da ake ce ma azzaujiya, alaƙa ta aure. To mata ba uwar miji ba ce kamar yadda miji ba ɗan mata ba ne, a alaƙa ce ta haɗu. Amma a hakan Allah ya ce ƙimar tana da matsayi, tana da abin da ya kamata a kalla, bai kamata a raba ba. Ko da mutuwa aka sai ta ci wani abu na dukiyarsa. Sai ya kalla ya ce me? Walahunna arrubu'u mimma taraktum in lam yakul lakum walad. Suna da ɗayan bisa huɗu na abin da kuka mutu kuka bari idan ba ku da ɗa. Fa in kana lakum waladun, idan kuna da ɗafa, sai ce me? Falahunna Asumunu, suna da ɗayan bisa takwas na abin da kuka bari. Kaga nan kun ga mun kalli mace a matsayinta na uwa, haƙƙin da Allah ya bata, mace a matsayinta na ya, haƙƙin da Allah ya bata, mace a matsayinta na mata, haƙƙin da Allah ya bata, sai mace a matsayinta na me? Na ƴar uwa. Wani haƙƙi ya bata shi Ƙur'ani, wani haƙƙi ya bata shi wa musulunci, wani haƙƙi Allah subhanahu wata'ala ya bata. Sai mu ƙara komawa dai a cikin suratu ita an-nisa din, mu je mu ƙarshen surar. Yastaftunaka qulillahu yuftikum fil kalala in imru'un halaka laysa lahu waladun wa lahu ukhtun, ya ce me? Falaha nisfu ma taraka wa huwa yarithuha. Kaga a matsayinta na ƴar uwarsa tana da rabin abin da ya mutu ya bari idan bai da kowa. Kaga an kalle ta a matsayinta na ƴar uwa, bai kamata a tauye mata haƙƙinta ba. Haka idan an kalli matsayin cewa uba ne ya mutu ya barta, to lallai wajibi ne tana da haƙƙi, ba kuma za kaɗai za ku cinye ba. Lizzakari mithlu hazil unsayaini, shi ma nan tsakanin maza da mata haka ake kafaɗa, abin da Allah ya ce ayi kenan. Saboda ka babu wani dalilin da mata za su zo su yi ta hayaniya, suna cance kwato, suna cece kuce. Kamar na faɗa jiya, matan da ke waɗannan hayaniya da ɓaɓatu suna yi ne don kansu, ba wai don matan duniya suke yi ba, ba don sauran masu imani suke yi ba, a'a suna yi ne don kansu. Idan miyar su ce zaƙi fa lillahi alhamdu, matsayi suke nema a raba a ba su, me suke nema a ɗauka a ba su, ko menene dai, ba suna yi ba ne don ku mata na cikin gida. Ku yi hattara ku gane wannan. Idan kun ji mace ta fito tana ɓaɓatu cewa an danne mata haƙinta, ba da ke take ba, ke da ke cikin gida ba da ke take ba, tana magana da ita kanta ne. Allah ya sa mata sun gane abin da nake nufi. Allah ya ce wattaqullaha allazi tasaaluna bihi wal arham, ku ji tsoron Allah wanda kuke roƙon junanku da shi, wal arhama, ku kiyaye zumunta wacce ita ce asalin ku, tushen ku ɗaya, asalin halittar ku daga Annabi Adamu ne. Dugon mani ya shiga a cikin me? A cikin mahaifar matar Annabi Adamu wadda aka wa suna Hawwa'u. Daga haka ne dukkaninmu aka same mu. Kenan idan ka ɗauko ka taso ka yunƙuro da rashin mutuncin ka, to ka tuna, ka tuna mene asali. Idan ba ku haɗu ta nan ba kun haɗu ta can, idan ba ku haɗu ta nan ba ku haɗu ta can, idan ba ku haɗu ta nan ba za ku haɗu ta can. Dukkaninmu ‘'ya'yan Adamu ne, dukkaninmu uwanmu ɗaya ubanmu ɗaya, dukkaninmu asalinmu ɗaya, dukkaninmu tushenmu ɗaya. Idan ka rena wancan kanka ka rena, idan kin rena waccan kanki kika rena. Idan ka ce wane bai da asali, to kenan baka da asali. Allah sa mun gana abin da nake nufi. Inna Allaha kana alaikum raqiba, lalle Allah ya kasance mai tsaro mai sa ido akan dukkanin abin da kuke aiwatarwa. Sai Allah ya ce wa atul yatama amwalahum, ku baiwa marayu dukiyoyinsu. Mu kula da kyau, al-yatama jam'u ne na al-yatim. Waye al-yatimu? Shine wanda ya rasa mahaifinsa a lokacin da yake da ƙarancin shekarun da bai iya nemawa kansa abin da zai ci ya rayu, shi ake cewa maraya. Amma kai gemai gemai da kai ka ce wai maraya, a kai dai rago ne kawai, ka tashi ka nema, ka nemi na kanka illa iyaka. Maraya shine wanda ya rasa mahaifinsa a lokacin da yake ƙuruciya, yake da ƙarancin.